ونستغفره ونستهدي ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 26 ga watan Rabi'u Awwal, hijira 1445, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya, domin ci gaba da karanta wannan littafi namu na Alwajiz fi fiqhil kitabi was sunna ko na babban malaminmu Abdulazim bin Badawi. Kusan satin da ya gabata mun fara magana akan abin da ya shafi ƙiyamin layl, tsayuwan dare ko muka ce sunna ce mai ƙarfi, amma a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibi ce ko da wanda ya fi girma a ciki shine wutiri. Ko da a ce mutum ba zai iya samu ya yi sallolin gaba ɗaya ba, to lalle ya riƙe sallar wutiri, kada ya bar shi ya ce sai Ramadana. A'a, duk sanda ya samu dama kullum kar ya kwanta bacci face sai ya yi wutiri, sai dai idan yana da yaƙinin ko yana da tabbas zato mafi rinjayen cewa zai farka kafin alfijir ya keto, sai ya farka sai ya gabatar da ibadarsa ta wutiri kafin alfijir ya keto. Sai muka ce akwai bambanci tsakanin tsewar dare a watan da yake ba Ramadana ba da kuma Ramadan. Muka ce idan ba a Ramadana ba ne, ka yi a gida tafi a masallaci lada, amma idan a Ramadana ne, ta masallaci tafi ta gida lada. Haka ne ko? Ina ga za mu tashi faɗin malam wa ya ta'akkadu istihbabuhu fi Ramadan. Haka ne? Yawwa, ana ƙarfafa sunna ta wannan ƙiyamin layl lokacin da Ramadana ya shigo. Me dalili? Saboda hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Nana Aisha radiyallahu anha take cewa annabi yana bambanta ibadarsa ta Ramadana da wacce ba Ramadana ba. Idan Ramadana ya zo sai ya zage dantsi, ma'ana ya shijjimi idarau, shine zage damtsi a farkon Ramadana. Idan ƙarshen Ramadana ya zo ma sai ya nannaɗe shimfiɗa ya jingine, ya tashi iyalansa ya ce su ma kowa ya tashi ya rinka yin tsewar dare. Lokacin ibada ya zo, lokacin neman rahama ya zo. Mala ya kawo hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yargabu fi qiyami Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kwadaitarwa game da yin sallah a Ramadana min gairi an ya amura fihi bi azima, sai lalle ba yana nuna cewa yin hakan wajibi ba ne. Al'azima shine asalin hukuncin shari'a. Hukuncin shari'a ya kasu zuwa gida biyu, akwai al'azima, akwai arrukusa a wajen malaman usul. An gane? Shi al'azima shine duk abin da shari'a ta wajabta wa mutum, saboda haka in kai riko da shi sai a ce yayi riko da azima. Shi kuma arrukusa shine rangwamen da shari'a ta sanya wa mutum a cikin hukuncin da yake na wajibi. To duk hukuncin da yake ba wajibi ba, ba azima ba, ya zama sunna. Na fata an gane, ya zama sunna. Saboda haka ya ce amma ba wai annabi yana nufin cewa tsewar daren wajibi bace a kanmu. Fa yaqul, yana cewa sallallahu alaihi wasallam, man qama ramadana, duk wanda ya tsaya wa dararen Ramadan imanin, yana mai imani ga Allah, wahtisaban, yana mai neman lada a gurin Allah, gufira lahu ma taqaddama min dambihi, an gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Ashe ana yin ibada don neman lada, ko ana yin ibada don kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kar a ce kawai za ka bauta Allah saboda shi Allah ne, kai ba ka san lada, ba ka san rahama. Wannan ba daidai ba ne, ba tauhidin daidai ba ne, ba irin na manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wataala ya ce mu roƙe shi kuma mu kwaɗayin rahamarsa, mu ƙaunar rahamarsa, mu kaskantar da kai zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala, muna masu kwaɗayin rahamar Allah subhanahu wataala. An ga to duk wanda yayi wannan tsewar daren a watan Ramadan, bayan sallah zai zo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, ba shi da zunubi ko ɗaya, mutuƙar an karɓa masa wannan ibada da ya yi ta tsewar dare. Na fata an gane. Sai adadu raka'atihi, adadin raka'o'insa. Mala ya ce aƙallu raka'atan, aƙalluhu raka'atan, mafi ƙarancin tsewar dare shine mutum ya raka'a ɗaya. Kamar maimaici miki mako, Allah ya shirye ku. Mafi ƙarancin tsewa, ba maimaici yake ba? To, mafi ƙarancin tsewar dare shine mutum ya raka'a ɗaya tak. A ce ka sanya wa kanka kullum bayan sallar isha zan miƙe in yi wuturi na raka'a ɗaya, za a rubuta ka cikin masu tsewar dare. Ka rubuta a kanka cewa kullum kafin a kiran sallah na biyu na asuba zan tashi zan sallah raka'a ɗaya tak. Kaga minti 5 dai ta ishe ka kai alwala kai raka'a ɗayan, za a rubuta ka cikin masu tsewar dare. Tsoron Allah ka dai kaɗai zai sa Allah ya karɓa. Ba ruwan Allah da yawa ko kaɗan ko kaza, aiki kaɗan sai ya birge Allah, sai ya ga Ubangiji subhanahu wataala ya baka ladansa. Saboda haka yayan uwa, mafi ƙarancin tsewar da za ka yi da daddare shine kai raka'a ɗaya. Wa aksaruhu 11, mafi yawanta kuma shine kai raka'a 11. Kenan abin yana daga 1 zuwa 11. Wani zai yi ɗaya, wani zai uku, wani zai biyar, wani zai bakwai, haka ake buƙata ya zama mara. Wannan na ƙarshen shine wuturin. Saka kayi shafa'i da wuturi da ake faɗa, ko ka yi a haɗe, ko ka yi bibi kai salama, ka zo ka yi guda ɗaya a ƙarshe. Duk yanda kai ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Malam ya ce lima marra min qawli Aisha, kamar yadda muka samu a cikin hadisi daga Nana Aisha radiyallahu anha, mun karanta shi a baya. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Nana Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kasance ba yana ƙarawa, yazidu fi Ramadan, yana ƙarawa a cikin Ramadan, wala fi gairi Ramadana, ko a wajen Ramadan, ala 11 raka'a, akan raka'a 11. Baya ƙarawa ko a Ramadana ko a wajen Ramadan. Saboda haka kenan abin zai zama a tsakanin haka. To sai ku ce to ya za a yi da matsalar masu yin 23 ko mutum ya yi sama da haka? Akwai dama? Akwai. Ne zai halatta mutum ya yi sama da raka'a 11 kuma bai saba annabi ba? Shine ya aiki da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce salatul layl masna masna, sallar dare bi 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 ce, ma'ana in kai biyu kai salama, in kai biyu kai salama, in ɗayan ku ya ji tsoron alfijir sai ya wuturi da guda ɗaya. Kaga annabi da ya ce salatul layl masna wa sala bai faɗa adadin ta ba. Saboda haka in kai sallar tsewar dare iyayen da kake so, ba wani ne ya kirkiran maka ba, kai ne kaga damar kai haka, Allah zai karɓa maka. Amma inda wani zai zo yana ba mutane cewa ga wata sallah raka'a 100 ne kaza ne kaza, to kaga wannan kuma ya zama shi ya zama mai shar'antawa kenan. Sai dai ya sa kansa amma ba ya sa ka ba. Kai ma in za ka yi sai kai daidai imaninka, daidai ƙarfinka, daidai damarka. Ina fata an gane karatu. Allah ya samu dace. Mala yake cewa mashru'iyyatil jama'ati fi qiyamil layl, yanda aka shar'anta sallar qiyamil layl a cikin jam'i, kamar yadda ne bayani a wancan karanto, yau kuma zashi za mu karanta shi cikin hadisi. An Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha Allah ya kare da gare ta take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata laylin salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zata lailatin fil masjid Fa salla bi salatihi nasun. Na Aisha radiyallahu anha take cewa hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salla zata lailatin fil masjid, wani dare ya shiga masallaci yayi sallah. Fa salla bi salatihi unasun, sai wasu mutane suka zo bayansa, su ma suka yi wannan sallar da yake. Kawai ga Annabi yana nafila, yaushe za ka zauna ta wuce ka? Kawai sai suka yi alwala suka koma baya, ya zama liman, suka ci gaba da binsa. Sun masalla min alqabilati fa kasara nas. A rana ta biyu Annabi ya fito ya ƙara yin sallah, mutane fa suka daɗu, aka yawa. Kowa ya je ya gayyato abokinsa cewa ka zo ga wata sallah can a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yake cewa summastama'u min al-layli min al-lailati salisa aw rabi'a. Tace a dare na uku, ko dai an yi sallar sau uku a dare na huɗu, ko kuma an yi sau biyu a dare na uku, mutane suka zo suka cika masallaci, kowa yana jiran fitowar Annabi. Falam yakhruj ilaihi, sai Annabi ya ki fitowa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma asbaha, lokacin da lokacin asuba yayi, sai Annabi ya zo ya musu sallar asuba. Qala, ya ce, qad ra'aytu alladhi sana'tum, na ga cincirin da kuka yi jiya a cikin masallaci, kowa yana jiran cewa in fito ni irin wannan sallar nafilan da muke yi. Yace falam yamna'ani min al-khuruji, ba wani abu ne ya hana ni in fito ba, ilaikum, izuwa gare ku, illa anni kashitu an tufrida alaikum. Yace sai dai ina jin tsoron kar a ce ta zama wajibi sai ku kasa. Yan uwa, da a ce salatu tarawihi da tuhajjudi wajibi ce, mutane nawa ne?